Rabbi ka ƙara salatinka, gun mafakar duk bayinka, Allah har taslima. Babban burina Allah, ni in ganni cikin raula na gama cin alfarma. Madina garin manzan Allah, ai ita ce babbar daula, can aka tare girma.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد أزكى الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kara haɗa mu a wannan lokaci a karatu na uku na wannan littafi na Muktasarul Akhdari na Sheikh Abdulrahman. Allah ya kara masa karamar lahira, Allah ya saka mai da alkhairi. Mun fara karatu akan awwal ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Mun yi alkawari cewa a yau da taimakon Allah subhanahu wataala za mu zo da wato imani na abubuwan da suka shafi siffofin Allah subhanahu wata'ala, waɗanda ake jingina masa da waɗanda kuma ba a jingina masa, wadda za a tsarkake shi subhanahu wata'ala. Amma kafin da shiga bayani a kansu, ina son na yi wani tsokaci a kan shi gundarin imani ɗin. Shi imani, kamar yadda na faɗa a wancan makon, shi ne abin da Allah madaukakin sarki yake kallo tsakanin bawa da mahaliccinsa subhanahu wata'ala. Sannan kuma wannan imani shine sanadari na karɓar ibada. Na faɗa abubuwa guda uku cewa sai sun samu ibada take karɓuwa. Abu na farko ɗin shine al'imanu. Abu na biyu shine mutaba'atu rasul sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shine al-ikhlas, ayi saboda Allah, khalisan liwajhillah, kamar yadda yake faɗa subhanahu wata'ala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarce mu ba sai da mu bautawa Allah madaukakin sarki muna mukhlisina, wato masu tsarkake niyya da kuma yin abu saboda Allah subhanahu wata'ala, ba don wani buri na duniya ko wani buri na ƙashin kai ba. To wannan imani malamai suka ce yazidu wa yanqusu, imanin nan yana raguwa kuma yana karuwa. Yazidu bi ziyadati al'amal wa yanqusu bi naqsiha, yana karuwa da karuwar ayyuka na gari, kuma yana raguwa idan mutum bai tashi yayi ayyuka na gari ba. Wannan imani shine sanadari ko shine haja wadda take mai tsadar da ɗan adam ba shi da wani mallaki da ya kai tsadar wannan imanin. Saboda haka a sarke yake da imani da ayyuka nagartattu. Idan mutum ya ce ya yi imani amma bai yi aiki na tabbatuwar imanin ba, to babu imanin. Shi sa Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa annal ladina amanu, sai ce wa allazina wa abuna, wato kamar yadda ya faɗa suratul asri, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani kuma wa amilus salihat, suka yi ayyuka nagari. To wannan shine abin da ake buƙata. Imani idan aka ce da shi, to abin da yake nuna akwai shi shine ayyuka nagartattu. To wannan imanin da za a kudure a cikin zuciya kuma wasaddaqahul amal, aiki ya aikata shi, to shine za mu faɗi abubuwan da mutum zai yi wa kansa garkuwa da wannan imanin. Idan imani ya tabbata a zuciyar mutum, to waɗannan abubuwan da za mu lissafa su ne za su zama garkuwa na kariya daga wannan imanin, ba zai zama an yi mai ta'addanci ko ya zama ya rushe ba. Abu na farko daga siffofin Allah subhanahu wataala su ne wajibabbu, waɗanda wajibi ne akan ɗan adam ya jingina wa Allah Maɗaukakin sarki waɗannan siffofin. Su ne abu na farko shine alwujudu, samuwa. Wannan wajibi ne ɗan adam ya ƙudure a zuciyarsa cewa akwai Allah, kuma ba wani abu ne ya samar da shi a ce ko yau da gobe ko.
Ko wani abu ne ya haɗu da kaza sannan sai aka samu kaza. Allah madaukakin sarki ba shi da wannan. Iya wannan kalmar da ake magana alwujudu, cewa dama can akwai Allah tun kafin can din, to shine abu na farko. Wannan alwujudu din wajibi ne mutum ya kudure cewa Allah madaukakin sarki samamme ne, yana nan, babu ran da za a ce babu shi. Sifarsa ta biyu shine alqidamu, dawwamamme ne, ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe. Alqidam, in aka ce alqidam shine abin da ba shi da farko. Duk da a lugha ta larabci in aka ce alqidam ko alqadim ana nufin da ɗaɗɗan abu wanda ya daɗe. Wannan ne aka yi ta samun saɓani tsakanin wasu daga cikin malamai na falasifa suke maganar cewa ƙidam, cewa ai alam ita ma ƙadimiya ce. To amma da yawa malamai suka ce abin da ake magana shine cewa in aka ce alam, wato abin da ba Allah Maɗaukakin sarki kamar wannan duniyar, a ce ita ma ƙadimiya ce, to sai dai a ɗauka a matsayin luga na harshen larabci a ce ai daɗaɗɗiyar abu ne, daɗaɗɗen abu ne, ƙadimi ce, wato daɗaɗɗen abu ne, amma ba ƙadimi irin siffar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Abu na uku shine albaqa'u, wanzuwa. Allah madaukakin sarki wanzajje ne, ma'ana ba farko ba shi da ƙarshe, ba ran da za a ce ga farkon Ubangiji kuma ba shi da ƙarshe subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na huɗu shine al-mukhalafatu lil hawadis, sassaɓawarsa daga dukkanin wani abu samamme. Duk wani abu wanda ba Allah ba samamme ne, to babu wani abu da yayi kama da Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya faɗa laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu shi da kama da komai kuma wani abu bai yi kama da shi ba subhanahu wataala. Shine al-mukhalafatu lil hawadis. Sannan al-qiyamu bin nafs, Allah madaukakin sarki qa'imun bi zatihi ne, wato ba shi da buƙatuwa ga barin kowa, ga kowa. Kowa yana buƙata gare shi, amma shi subhanahu wataala ba shi da buƙata ga kowa. Sannan abu na shida alwahadaniyatu, shine kadai takar sarauta. Shi kadai ne tunkwal, ba shi da abokin tarayya, ba shi da kini. Shine a ce ga wani misali, a ce sarkin Kano da Sarkin Katsina, sarkin Hadeja, sarkin kaza, duk matsayinsu ɗaya a matsayin sarakuna. To Ubangiji ba shi da wannan, ba shi da kini, ba shi da shariki, wahdahu ne la sharika lahu. Sannan alqudratul amma ko alqudratul tamma, ƙudura cikakkiya ko ƙudura magamiya tana ga Allah subhanahu wataala. Shi yake da iko mutlaki, babu wani abu da yake iya tunkarar ƙudurarsa subhanahu wataala. Idan ka kalli irin abin da yake aiwatarwa da irin ikonsa, to wajibi ne mutum ya sallama ya yarda cewa Allah qadirun ala kulli shay, mai iko ne akan komai, kuma babu wani abu da yake iya tunkararsa ya kalubalance shi face sai ya karya shi subhanahu wataala. Sai abu na takwas shine al-iradatu. Ana fasarawa a ce nufi, amma malamai abin da suke cewa shine al-iradatu, shi ita ma al-iradatu tamma ko al-iradatu amma, wato iko cikakke wanda ba abu ba wanda ya isa ya sa shi ko ya hana shi, sai dai rarrashi. Shi da ake cewa fa'alul lima yuridu, mai yin abin da ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so, subhanahu wata'ala. To wannan ikon nasa da abin da ya so shi yake yi a lokacin da ya so subhanahu wata'ala. Sannan al-ilmu shine abu na tara, shine ilimi. Ilimin Allah subhanahu wata'ala kuma ba shi da farko ba shi da ƙarshe, kamar yanda yake shi subhanahu wata'ala ba shi da farko ba shi da ƙarshe, to haka iliminsa ba shi da wato farko, babu wani kwatankwaci, babu wani abu da za a iya cewa ya yi kama da ilimin Allah subhanahu wata'ala, domin shi ne masani mutlaki, babu wani abu da yake ɓuya gare shi subhanahu wata'ala. Shi sa malamai suke cewa yana daga cikin abin da yake gigita mala'iku shine sanin Allah subhanahu wataala, iliminsa subhanahu wataala, domin ba wani abu da yake da shamaki a ƙarƙashin ilimin Ubangiji subhanahu wataala, komai fi qabadatihi, wato a tattare yake da hannunsa subhanahu wataala. Sannan abu na goma shine alhayatu, rayuwa. Ita ma ƙa'ima, rayuwa ce wacce take taliku bihi, wadda ta cancanta da shi, ba rayuwa irin wadda ɗan adam yake surantawa ko yake tunani ba. A rayuwa ta Allah subhanahu wataala wadda take tsaye da zatinsa, wadda shi ya cancanci wannan, shi yake da ita. Ba za ka iya siffanta rayuwa ta Ubangiji subhanahu wataala dukkanin wata rayuwa ba, sai dai shi yake ara kowane abu rayuwa. Abu na 11 shine as-sam'u, ji, ba irin jin kowa ba, Ba irin jin komai ba, jin da ya cancanta da shi subhanahu wata'ala. Sannan albasaru, gani, shi ma irin ganin da ya cancanta da shi subhanahu wata'ala, ba irin ganin kowane irin makaluki ba. Da dukkanin wani abu da kake iya tunani, to Allah madaukakin sarki ganinsa ba irin wannan ba ne, ya keɓanta da iya shi subhanahu wata'ala. Sai alkalamu, zance, shi ma zancen da ya cancanta ya liku bihi bi jalalatihi subhanahu wata'ala, ba irin zancen da yake da harafi ko sauti, a irin nasa wanda ya zancanta da shi, ya keɓanta da shi subhanahu wata'ala. Sannan kaunuhu ta'ala qadiran, kasancewarsa Ubangiji madaukakin sarki qadiran, mai iko ne akan komai. Sannan muridan, mai nufi ne, abin da ya so shi yake yi. Alimu, masani ne subhanahu wata'ala, abin da ya so shi yake faruwa. Sannan hayyun, rayayye ne, rayuwar da ba ta karɓar mutuwa. Sami'un, mai ji ne, ji irin da yadda ya cancanta da shi, ba yadda yake a halitta ba. Sannan basirun, kuma mai gani ne, irin ganin da ya keɓanta da shi subhanahu wata'ala. Sannan mutakalliman, mai zance ne subhanahu wata'ala, irin zancen da ya cancanta da shi subhanahu wata'ala. To waɗannan su ne sufofi guda 20 da ya zama wajibi ga ɗan adam, wajibi ga bawa ya liƙa wa Ubangiji madaukakin sarki waɗannan, domin shi ya cancanta da su, kuma irin cancanta da ta cancanta da shi. Babu wani mutum da zai iya cewa irin waɗannan abubuwan ya siffanta su da abin da ya shafi makaluki, ko ta kwata babu wannan. Allah madaukakin sarki shi ke banta da wannan, kuma irin keɓantar da ya yi da shi, ba irin tunanin ɗan adam ba. To sai mustahilat, waɗanda suke sun kori ga Allah madaukakin sarki, su ne kishiyoyin waɗannan guda 20 ɗin. Na farko shine al'adamu, rashi, kishiyar wujudu. Sannan alhudusu, samuwa, kishiyar baka'u ce, kishiyar ƙidamu kai, cewa wato Allah madaukakin sarki a ce akwai wani lokaci da za a ce Allah ya samu bayan cewa albaqa'u alqidamu ne, ba shi da farko ba shi da ƙarshe, sai kuma ne ce ga abin da to wannan ya kori ga Allah madaukakin sarki, shi alhudusu. Sannan alfana'u, karewa, a ce tsawon lokaci in aka kai lokaci kaza zai zama babu Allah madaukakin sarki, to wannan babu ran da za a samu wannan. Kuma yana daga cikin abin da ake nusar da ɗan adam ya kiyaye Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki, kamar yadda malamai suke faɗa cewa wato duk abin da mutum zai yi ya kiyaye lamarin Ubangiji, domin baƙa'un ne, wanzajje ne, kuma ba abin da yake ɓuya gare shi. Duk abin da mutum ya yi yana nan a taskar Ubangiji, ya taskance shi, kuma zai dawo da shi masa hisabi. Cewa mummunan aiki baya riɓewa ya lalace, kamar yana kyakkyawan aiki shi ma baya riɓewa ya lalace. Mai yin sakamakon baya mutuwa, yana nan wanzaje ne, ba ran da za a ce babu shi. To mutum ya shafa wa kansa ruwa, ya ba Allah subhanahu wata'ala. Sannan almumasalatu kishiya ce ta wato mukhalafatu lil hawadis. Mumasala, a ce Allah madaukakin sarki yayi kama da kaza, yayi kama da kaza. Duk da malamai suna ta cewa mumasala ɗin nan tana da fuskoki daban-daban. Akwai abubuwan da suke ce musu jiha, kamar yanzu inda nake zaune a nan a ce bayana, kaga baya kenan, ko a ce ɓangaren dama, ɓangaren hagu, gaba, sama, ƙasa, inda na kewaye. To Allah ba shi da wannan. In ka ce Allah madaukakin sarki yana da kaza, yana daga guri kaza, to zai zama damarsa akwai abu kaza, ko hagu kaza, ko baya akwai kaza, ko gaba akwai kaza. To wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah madaukakin sarki ya tsarkaka akan wannan, saboda haka ba shi da kamanceceniya, laisa kamithlihi shay, ba wani abu da yayi kama da shi, babu mumasala tare da shi. Irin abin da ake faɗa na a ce Allah madaukakin sarki na irin firak waɗanda suke wato firƙoƙi waɗanda suke mujassima, ce ai Allah madaukakin sarki yana da kama yanayi kaza, ya zauna yayi zama iri kaza, yayi kaza, to kaga an yi mumasala, an kamanta Allah madaukakin sarki da wani abu, shi kuma ya kore wa kansa wannan, ya ce laisa kamislihi shay, babu abin da ya kama da shi. To idan mutum ya ce zai kwatanta Allah madaukakin sarki da wani abu wanda yake mahasus, wanda dan adam zai iya hankalta ko zai iya ganewa ko zai iya tabawa, to ya shiga wani abu daban wanda Allah madaukakin sarki ba akan wannan yake ba, kuma ba shi da wannan din. Sannan al-iftiqaru, buƙatuwa.
Shi ma ya kori ga Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ba shi da buƙata ga barin kowa, domin qa'imun bi nafsihi ne, ba shi da bukatuwa ga barin kowa. Kowa yana nema gare shi, shi kuma ba shi da buƙata ga kowa. Kowa a gurinsa yake nema. Wanda mutum in ya kalli kan kansa da kansa, da Allah madaukakin sarki yake cewa fi anfusikum afala tubsirun, ba za ka kalli kanka da kanka ba, to a nan za ka gane Allah madaukakin sarki. Mutum zai kalli kansa da inda yake da rauni, da yadda baya iya mallaka kansa, da yadda Allah madaukakin sarki ya kalubalanci duniya gaba ɗaya cewa idan da wani mutum zai ci wani abu, ko ya ɗauko mangwaro yana sha, ko ya ɗau wani abu, sai kuda ya zo ya zuki wannan abin nasa, to bai isa ya bi wannan kudan ya kamo ya zuki abin da kudan ya zuƙan masa ba. Allah madaukakin sarki ce da ufa talib wal matlub, da abin da ake nema din da wanda ake nema a wajensa da shi mai neman abin duk gaba ɗaya raunana ne, ba wanda ya isa iya komai. To wanda yake da wannan, in ya kwanta bacci ko baccin ma yake iya ɗaukarsa, sani shi ko Allah madaukakin sarki la ta'khuzuhu sunnatun wala nawm, bacci ko gyangyaɗi baya zuwa inda yake. To nan mutum zai gane kudura da iko na Allah subhanahu wataala, ya san cewa laysa kamislihi shay. Sannan at-ta'addud, wato ta'addud a ce wato Allah madaukakin sarki guda kaza ne, a kore masa wahadaniya, to wannan shi ma an shiga abin da ba daidai ba. A ta'addud wato ya kori ga Allah subhanahu wataala, domin alwahadaniya ta kore wannan. Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai ne ba shi da abokin tarayya, babu wani ubangijin da zaka jingina da shi sai shi subhanahu wataala. Shi yasa ake cewa wata dattijuwa da ta nuna tsantsar imani cewa duk ɗan da ta haifa sai ya mutu, duk ɗan da ta haifa sai ya mutu, gashi kuma ta fara manyanta, ta samu wani ɗan kuma bata ƙara haihuwa ba har ɗan kuma ya girma ya zama saurayi. Ran nan kawai sai ɗan ya mutu. Ta fito bayan an haɗa shi, ta fashi da kuka, ta ce wallahi Ubangiji na yadda kai kaɗai ne wahdahu la sharika lahu, baka da abokin tarayya, amma da akwai wani Allahn ba kai ba da sai in koma gurinsa. Aka ce sai ɗan Allah sai ya raya shi, ya rayu har sai bayan ta mutu sannan wannan ɗan ya rasu. To Allah madaukakin sarki haka yake, kuma har yau in dai ka kaɗaita Allah subhanahu wataala sai ya nuna ma bajinta, kamar yadda duk wanda ya kalubalanci wahadaniyarsa sai ya yi ƙasa-ƙasa da shi, sai ya nuna mai bai isa ba. Amma duk ran da mutum ya kuma yarda da wahadaniyar Ubangiji, to fa sai Allah ya nuna masa ƙudurarsa. Duk lokacin da mutum ya yarda ya kaɗaita Allah, ya yarda cewa ba shi da kowa, ba shi da komai, ya jingina ga Allah, wallahi sai Allah ya nuna masa ikon, sai ya nuna masa na ya isan, kuma sai ya fi da shi daga abin da yake ciki. Amma daga ran da mutum yake jin ɗar ɗar, to ko Allah zai bashi da wannan ɗarɗarɗin nasa wanda yake wannan. Ba a cewa a gwada a gani, amma saboda al'amarin Ubangiji ba a ce a gwada, saboda gaske ne, gaske ne. Duk abin da mutum ya taso masa ya ƙudure a zuciyarsa, ya yarda cewa Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, kuma da gaske kulliyarsa gaba ɗaya ya mika ta ga Allah, wallahi sai Allah ya isar masa. Mun gani a tarihi na Ummu Salma radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk wata musifa ta same shi, in ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa qini khairan minha ko akhlif li khairan minha. In mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka canza min abin da yafi wannan abin alkhairi kuma ka bani lada akan wannan musifa da ta same ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas sai Allah ya canza wa mutum da abin da yafi wannan alkhairi. Nana Ummu Salma radiyallahu anha, mijinta Abu Salma ya rasu, sai ta faɗi wannan. Kawai sai take tunanin kuma to yanzu Abu Salma waye kai shi a cikin sahabbai, saboda irin salaharsa da nagartarsa, saboda bata kawo a ranta Allah madaukakin sarki zai nuna mata kudura da ikonsa ba. Kawai sai ta ji an aiko mata cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce zai aure ta. Sai ta fashe da kuka, ta ce sadakan nabiyul karim, manzon Allah yayi gaskiya, saboda ta faɗi wannan kalmar ne da yaƙini da gaskiya. To ko sai ubangijin ya nuna mata gwanintar da isar tasa, sai ya bata ɗungurungun sallallahu alaihi wasallam. An ƙure kenan sallallahu alaihi wasallam. To haka lamarin Ubangiji yake, idan mutum ya mai da lamarinsa gare shi to ko ya isar masa. Sannan al'ajazu, gajiyawa, wato kishiya ce ta alƙudratu. A ce Allah madaukakin sarki ya gajiya, wannan ya kori ga Allah madaukakin sarki, domin Allah madaukakin sarki qadirun ne ala kulli shay, yana da iko akan komai. Wanda da ya halicci mutuwa, ai magana ta kare.
Kaga mutum da irin ƙarfinsa da isarsa yana jin cewa ba wanda ya isa, in rai ya ɓaci da ya naushi bishiya ta karye, amma ana nan ana nan sai a wayi gari sai ya koma rarrafe, babu ƙarfin, komai ya tafi, ba zai iya komai ba. Kamar yadda wani mawaƙi yake faɗa cewa da gurin sai masu isa sai masu iko, ya ce yanzu ko masu tarko, masu tarko ma ba sa iya zuwa su sa a wajen. Da mahallin zaman sai masu iko da isa suke zama a wajen, amma saboda yau da gobe an wayi gari Allah ya karar da wannan abin, masu tarko da za su je su sa tarko su kama tsuntsu ko zomo babu su. To Allah madaukakin sarki shi yake da wannan ikon, babu wanda yake iya tunkararsa domin yana da iko da isa. To ajazu ta kori gare shi. To duk halitta gajiyayyu ne, babu wanda yake da ikon kansa da kansa, babu wanda ya isa ya hana kansa jin yunwa, ba wanda ya isa ya hana kansa kishirwa. Ta gajiyar da komai, ta gajiyar da kowa. Allah ya ɗora wannan akan kowa don ya gajiyar da kowa, kowa ya mai da lamarinsa ga Allah subhanahu wataala. To shine imanin da ake buƙata tsantsa, mutum ya shiga cikin zuciyarsa, kada ya yi imani ko ya dinga rayawa irin abubuwan da Turawa Yahudawa suke jeho duniya. Mutum ya dinga ganin kamar zai wa Allah wayo, mutum ya dinga ganin kamar ya shirya wani abu, yana da miliyan kaza a banki, yana da abu iri kaza, in aka yi abu kaza sai daga cewa ai mu mun gama. Kamar yadda wani an zo ana tattauna ana hira, sai yake cewa kaga wannan asara, yake cewa wata asara yayi miliyan 200 ta tafi, ba dan yayi rizabin din miliyan 100 kaza a banki ba, da yanzu shikenan komai ya kare. Wani yana zaune a wajen sai fara sumbatu, wani dama haka kake da abu, ashe mu rakiya muka zo duniya, mu muna ganin kamar muna da wani abu, ashe rakiya muka zo. Kawai sai yake nema ya sumbantu, ya zama yana sambatu. To kaga irin wannan ba shi ake magana ba, a mai da lamari ga Allah. Idan mutum ya mai da lamarin sa ga Allah, ya isar masa. Saboda haka wannan abin da ake buƙata kenan. Sannan alkarahatu, tilastawa, kishiyar irada ce. Al'iradatu shine Allah yake da iko ya isa yayi komai a lokacin da ya so. To amma karahatu a ce tilastawa, mutum ya ce zai tilastawa Ubangiji, ai yayi tsararo, wane mutum, wane mutum. To a nan shine mutane waɗanda ba su fahimci Allah Maɗaukakin sarki ba. Har akwai wanda na ji yake suka, wanda bai san me ake yi ba ma, bai san addu'ar ma daga ina take ba. Allahumma la tada fi maqamina haza zamban illa gafarta. Allah kada ka bari mu tashi daga nan wajen sai ka gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Sai ce wai wannan addu'ar ta zama kishiyar wannan al'iradatu. Wai Allah kada ka bari mu tashi daga nan sai ka karɓa addu'ar mu, wai kamar an tilasta wa Ubangiji. Kaga bai san abin nan ba. Wannan fi'ilin na fi'ili ne a haka zaka ce masa fi'ilul amr, amma a wajen malaman lugha fi'ilul du'a suke ce masa. Ɗalabi ne, roƙo ne, amma yana zuwa da fi'ilul amr. Roƙo ne cewa kamar yanzu misali a mutum ya ce Allah ka gafarta min. Kalmar Allah ka gafarta min ai kamar umarni ne. A Hausance idan zaka fassara shi ai zaka ce kamar umarni ne, kamar ka ce da mutum miƙo min kaza, ai kaga umarni ka bashi. To amma a janibin Ubangiji subhanahu wataala fi'ilud du'a ake kiransa, ɗalabi ne, roƙo ne sunansa, baya cikin wannan zubin na cewa alkarahiyatu, cewa an tilasta wa Ubangiji, baya cikin wannan. Kawai bai san larabci ba ne, bai gane abun ba yake faɗar wannan. To kada mu shiga irin wannan, mu ga cewa an aka faɗi wannan kamar an tilasta janibin Ubangiji subhanahu wataala, dan adam bai isa yi wannan ba. Sannan aljahalu, shi kishiyarsa al'ilmu. Kalmar jahalu da ake fassarawa a ce jahilci, to ta kori ga Allah madaukakin sarki kwata-kwata, ba ta cikin wannan, kishiya ce ta al'ilmu. Allah madaukakin sarki masani ne. Shi ma nan ya an kore abin da Mu'tazila suke tafiya a kai, cewa Allah madaukakin sarki ya san halittarsa a dunkule amma bai san ta a rarraba ba. Cewa Allah madaukakin sarki ya san akwai mutane a halittarsa, amma akwai Bahaushe, akwai Bayarabe, akwai Bature, akwai kaza, wai Allah bai san wannan ba. Shine ya alamu Allahul kulliyat wala ya alamul juz'iyat. To wannan shirka ce, kafirci ne, wannan tunanin ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki babu wani abu da bai sani ba, ba wani abu da Ya ɓoye ga Allah madaukakin sarki a cikin iliminsa. Sannan almautu, mutuwa, babu ita a Allah subhanahu wata'ala. Kishiyata alhayatu, rayuwa, ita ce ta Allah subhanahu wata'ala, amma mutuwa ba ta cikin siffar Ubangiji madaukakin sarki, mustahili ne wannan. Sannan as-sumamu, kurumtaka, kishiyata shine as-sam'u, ji. Allah madaukakin sarki ya kuɓuta daga a ce baya ji, kuma jinsa irin jin da ya cancanta da shi ne subhanahu wata'ala. Sannan al'ama, kishiyata albasaru, wato makantaka, ita ma ta kori ga Allah subhanahu wata'ala, wanda kishiyar shine albasaru, gani, shi ma wannan shi ya cancanta ga Allah subhanahu wata'ala, babu wanda zai san ya yake ganin ko ta yaya, sai dai ka barwa Ubangiji madaukakin sarki. Sannan albakamu, bebantaka, ita ma ta kori ga Allah subhanahu wata'ala, wanda kishiyarsa shine alkalamu, zance. Saboda haka shi ma albakamu ta kori ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah madaukakin sarki ya kori ga a ce a jingina masa ajizan, a ce gajiyayye ne, babu wannan. Mukrihan, wanda za a tilasta, ko jahilan, a siffanta shi ga rashin sani, wani ya kori ga Allah madaukakin sarki. Sannan a sam, cewa ba mai ji ba ne, wanda ya kori ga Allah madaukakin sarki. Sannan a'ama, shi ma ya kori ga Allah madaukakin sarki, a ko mai yitan ya kori ga Allah madaukakin sarki, a ce mutuwa za ta iya karɓarsa. Sannan abukam, shi ma ya kori ga Allah madaukakin sarki, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Waɗannan su ne siffofi guda 20, kishiyoyin 20 na farko, wanda wajibi ne mutum a rayuwarsa ya ƙudure waɗancan guda 20 ɗin Allah yana da wannan siffofin, sannan ya tsarkake Ubangiji daga waɗannan guda 20 ɗin wanda kishiyoyinsa ne. To sai malamai suka dunkule su gaba ɗaya, har ƙarin na 41 shine ja'izi. Ja'izi shine fi'lu kullu mumkinin aw tarkuhu, shine Allah madaukakin sarki yana da iko yayi abin da ya so ko ya bar shi. Hatta aiko annabawa ba wajibi ba ne akan Allah subhanahu wataala, ni'ima ce, ni'ima ce. Tashin alkiyama ba wajibi ba ne akan Allah madaukakin sarki, falala ce da ni'ima duk abin da aka yi a rayuwar duniya, amma ba wajibi ba ne. Shi yasa ya ce summa iza sha an sharahu, alkiyama in ta zo sai ya taso, sai ya so zai tashi mutum. Za a iya tasa alkiyamar sai a nemi wani a rasa, amma duk 20 wajibabbu da guda 20 mustahilat da guda ɗaya wanda yake ja'izi, sai malamai suka dunkule shi a kalma guda ɗaya, suka ce kullu ma khatara bi balil bashar fallahu bi khilafi zalik. Duk abin da ya ɗarsu a zuciyar mutum, to Allah madaukakin sarki ba haka yake ba. Shikenan, duk inda mutum zai yi tunanin ai Allah kaza, to ka sani Allah ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya kuɓuta, ya yi tsarkaka ga barin wannan tunanin naka. Ba za a iya taskance ko tattare Ubangiji madaukakin sarki a ce ai iya kaza ne banda kaza, ko a ikonsa a ce ƙudurarsa da ikonsa a guri kaza take banda guri kaza. To Allah madaukakin sarki ya tsarkaka ga barin wannan. Sannan wannan imani wanda wannan shine siffofin da na ce dama za mu zo da su a tattauna a kai a ɗan takaici, amma mun san cewa akwai imani da littattafai, akwai imani da manzanni da mala'iku da ranar lahira, da kuma imani da kaddara, wanda su ne dama guda shida wanda mutum yake tafiya tare da su. Mutukar zai watsar da ɗaya ko ya ce bai yadda ba, to lamari zai ɓaci. Kamar yadda wani yake cewa shi ya yadda da komai na siffofin Ubangiji, amma alkiyama ce bai yadda da ita ba, shi na ganin ba za a tashi alkiyama ba. Aka yi muwafaka, wani bawan Allah ya ce to me hujjarsa? Sai ce shi tunaninsa, shi a gidansu su su huɗu aka haife su, wani ikon Allah su su hudun nan maza kowa ya yi aure, kuma Allah da ikonsa sai kowa ya haifi 'ya'ya 25. Ya ce to kaga mahaifinmu da mahaifiyarmu su su biyu ne rak suka sa mu da mu huɗu, mu hudun da muka samar da mutum 100. To idan wannan mutum 100n 'ya'yanmu kowa shi ma ya samar da 25, su ma 'ya'yansu suka samar da wannan, su ma, ya ce yaushe alkiyama za ta tashi? A ce wannan shine hujjarka? Ya ce ƙwarai kuwa, ɗan adam kullun karuwa yake, wane ya haifi wane, mutum ɗaya ya haifi mutum kaza. Su ma wannan sai ka ga gida ɗaya da uwa da uba ne su su biyu rak, Yanzu suna da 'ya'ya huɗu, 'ya'ya hudun nan suna da 'ya'ya 100. To idan kowane ɗarin nan, a cikin ɗarin nan kowane ɗaya shi ma ya haifi 25, to mutum dubu nawa kenan? Ya ce to in kowane gida suna da wannan, to yaushe har za a tashi alkiyama har a ce waɗannan sun ƙare gaba ɗaya? Ce to wannan hujja ce shi a gurinsa hujja ce ta cewa yaushe har za a tashi alkiyama. Ce to idan mutum zai yi noma, irin da zai shuka a yaya yake tafiya da shi? A tafin hannu ko a ɗan wani sanho ko a kwano ko a kwando zai tafi da shi. Ce to idan ya je ya shukar ta fito, in ta girbewa ce ya girbe, in ta yankawa ce ya yanke ta, to shin zai iya ɗauko ta a wannan tafin hannun? Ce sai ya biyo gayya. Ce sannan kuma yawan girman wannan hektar tasa ta gona da shi ya shuka ta, shi ya noma, yawanta zai hana shi girbewa? Ya ce ba zai masa wahalar girbewa ba. Ce to waye halicci mutane? Ce Allah. Ya ce to yawan mutanen sai ya hana shi girbewa tunda shi halicce su? Kaga an riga an ƙure shi, an ƙure shi. Saboda haka Ubangiji madaukakin sarki wato babu wani abu da yake tsayawa a ƙudurarsa ko a ikonsa subhanahu wataala. Saboda haka imani da Allah subhanahu wataala shine abin da ake buƙata, tare da imani da kaddara, da imani da ranar lahira, da kuma yin aiki saboda wannan imanin. Idan mutum ya ce ya yi imani amma ya zauna babu aiki, to imaninsa bai zama karɓaɓɓe ba, sai zama wato a imaninsa ba shi da mahalli a musulunci. Dole in aka yi imani sai an yi aiki na gari. Kamar yadda na faɗa kuma a farko cewa yazidu bi ziyadatil amal wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana karuwa ne da karuwar ayyuka na gari, sannan yana raguwa ne da kuma irin raguwa ko yin ayyuka waɗanda suke na saban Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa idan mutum yana yawan ta karanta la ilaha illallah, to yujaddidu imanuhu, zai zama yana jaddada imaninsa ne. Shi sa ake buƙatar kullum mutum ya riƙe wannan kalmar, ya dinga yawan maimaita ta don ya samu tajdidul imani, imaninsa ya zama jaddadajje a koda wani lokaci. Sannan mutum ya dinga ƙoƙarin kaucewa dukkanin wani abu da zai raunata imaninsa. Irin abin da ake faɗa ce ai yunwa ba a yi mata la haula, wanda la haula wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna, taska ce daga taskokin aljanna. Hadisi ya tabbata cewa wani bawan Allah an kama ɗansa, kafirai sun kama ɗansa, sai ya zo da shi da mahaifiyar suna ta kuka. Ƙarshe ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, kafirai sun kama ɗana. Sai ce ku je da kai da mahaifiyar ɗan ku yi ta la haula wala quwwata illa billah. Suna ta yi cikin dare, ɗan yana kulle an ɗaure shi da sarƙa. Ya ce kawai sai ga sarƙar ta kunce daga hannunsa ta zube ƙasa. Ya fito ya ga dabbobin wannan kafiran ma duk ya kaɗo su kawai ta wasa gida. Kuma ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya takure masa ƙasar, kawai ya gan shi a gidansu. Ya kwankwasa ƙofa aka buɗe masa, suka gan shi, ya ce ai gashi gashi abin da ya faru. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la haula wala quwwata illa billahi amliku biha ma adiqu ma la adiqu. La haula wala quwwata illa billah, ina mallakar abin da nake da iko da shi da abin da ma bani da iko da shi. To idan mutum ya faɗi wannan, to ya warware imaninsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ataka hinan aw arafan, wanda duk ya je gurin boka ko dan tsabbu ko araf wanda zai bincika ya buga ƙasa ya binciko kaza ya binciko kaza, ya ce to ya warware imaninsa tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, kuma sallarsa ta kwana 40 ba za ta karɓu ba. To idan ku aka ce mutum sallarsa ta kwana 40 ba ta karɓu ba, ina zai sa kansa? Wanda in mutum ya yi muwafaka da imani da ikhlasi, salloli guda biyar da rana ɗaya tak sun isa su tsira da shi gobe alkiyama. Sallar asuba za ta tsaya wa mutum a fitar rai, sai ya fita ransa, sai ya fita lafiya lafiya. Kamar sallar azhar sai ta tsaya masa a cikin rayuwar kabari har a tashi alkiyama. Sallar la'asar sai ta tsaya masa a filin alkiyama, duk bala'in alkiyama sai ta tsaya masa. Sallar magariba sai ta tsaya masa a haye siradi, sai ya wuce siradi kamar walƙiya. Sallar isha sai ta tsaya masa a tafkin manzon Allah sallallahu alaihi ya sha ruwa a alkausara kuma ta shigar da shi aljanna. To idan mutum yayi sakaci har kwana 40, ai lamari ya ɓaci. So da haka manzon sallallahu ya ce wanda duk ya je wannan to ya warware imaninsa. Wannan imanin shi yake da mutukar tsada, jari ne wanda ba shi da ba a da kwatankwacinsa, shine ra'asu mal, wato shine ginshikin jarin kowane mutum. Sannan wannan imanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa da yawa, ce wanda duk yayi kaza ba shi da imani, ko ya ce abu kaza da abu kaza yana sarke da imani. Misali kamar yadda yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wanda duk ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya faɗa alkhairi, in babu ya shiru. Aka ce to wannan faɗar alkhairi imani ne, faɗar abubuwan da ba alkhairi ba yana daga cikin abin da yake rushe imani. So da haka idan mutum ya yi tsautsayi ya biyo ta kansa lokacin da ya furta irin waɗannan abubuwan wanda ba sa cikin imani, ba sa cikin nagartattun abubuwa, kuma sai Allah ya kaddara ran sai fita a wannan lokacin, to an game da abin da ba haka ake so ba. Allah ya kiyaye mu. Sannan yana daga cikin imani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ce falyukrim jarahu, ya girmama makocinsa. Makoci girmama shi da karrama makoci da kaucewa cutatar da makoci yana daga cikin alamu na imani. Amma idan mutum yana cutatar da makocinsa, to alamu ne na rashin imani. Da lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yake faɗa cewa wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ga wannan bawan Allah as-sadiqul masduq, mai gaskiya kuma abin gasgatawa, ma yandiqu anil hawa, wanda baya faɗar abin da yake son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, duk abin da ya faɗa wahayi ne, to duk zancensa baya buƙatar rantsuwa. Amma sai gashi kuma yana rantsuwa har sau uku. Da kansu sahabbai suka ce khaba wa khasira man ya rasulullah, wannan wanda duk kai rantsuwan nan a kansa ka ce bai ba da gaskiya ɗin nan ba, kowaye ya taɓi yayi asara. Sai ce man la ya aminu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, wanda duk makocinsa yake jin cewa zai iya cutar da shi. Ina so mu fahimci wani abu, ba fa ya cutar da shi din ba, a makocin yake ji a ransa cewa wane zai iya cutatar da ni, shi fa ake magana, ba wai ya cutatar din ba. In ya cutar ai magana ta kare. A ya dinga ji a ransa cewa makocina zai iya cutatar da ni, to da lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin ba shi da imani. Saboda haka wajibi ne mu kama hanyar tsira, mu dawo mu ɗora akan daidai. Shi sa ake cewa rayuwa babban rabo. Duk abin da mutum yake yi zai iya gyarawa mutuƙa yana raye, ta hanyar istighfari, ta hanyar dawowa daidai, ta hanyar neman afuwa ga Allah subhanahu wataala ga waɗanda aka batawa. Sannan wanda duk yake son imaninsa ya inganta, to ya dinga wasa shi karatun Alkur'ani, zikirullahi, yawan ambatan Allah madaukakin sarki shi yake wasa imani. Sannan sallar dare ita take wasa imani, sai mutum ya samu imani tabbatacce. Saboda haka wannan imanin Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da shi, Allah ya mana arzikinsa, kuma Allah ya taimake mu zauna da masu shi, kuma mu ma mu dosani wannan mu sami abin da ake buƙata. To a gurguje sai mu ɗora karatunmu, ko da ɗan lafazi biyu ne ko uku sai mu abin nan. Malam yake gaya mana cewa bayan tasihu imanihi sai ce summa ma'arifatu ma yuslu bihi faradu ainihi, sai ce ka ahkami salati wa taharati wa siyami. Malam ya ce summa, wato bayan imani ya tabbata ya jaddada, kamar yadda na Aisha radiyallahu anha cewa take cewa ba umarce mu da yin sallah ba, ba umarce mu da yin azumi ba, da dukkanin wata ibada sai bayan da imani ya tabbata. Saboda imani shine wato foundation, shine filin da foundation da abin da za a yi na asalin gini, to shine imani. To idan aka yi ingantaccen foundation, to duk ginin da ka yi sai ya ɗoru. Sai a samu in za ka yi gini mai hawa kaza, foundation ɗin shi yake riƙe da wannan ginin. In babu wannan foundation ɗin, ginin ba zai zama ya zauna ba. To wannan ginin shine imani. Shi to idan ya tabbata, to summa ma'arifatu ma yaslu bihi fardu ainihi, sannan sai mutum ya ciru zuwa ga sanin abin da zai inganta fardu ainihi, farillan ainihinsa, wato farillan da suke kan kowane mutum. Dan aka ce fardu ainin yana da bambanci da fardul kifaya. Fardu ainin shine abin da idan wani yayi bai ɗauke wa wani ba. Sai malai ba mu misali ce ka aka kami salati, kamar hukunce hukuncen sallah, wa taharati da wasalati kai ai wadda harati da na tsarki, wasu siyami da na azumi. Waɗannan hukunce hukuncen da malai ya ba da misali da su, ya ce kamar Hukunce-hukuncen sallah, to duk wanda ya san hukunce-hukuncen sallah, misali mahaifi ya san hukunce-hukuncen sallah amma 'ya'yansa ba su sani ba, to sanin mahaifin ba zai ɗauke wa 'ya'yan ba. Shi ne faradu ainin, wato farallan aini wanda suka ayyana akan mutum, wanda suka yi ta'ayini akan mutum, wajibi ne a ɗaiɗaikunmu kowa ya sani. Mahaifi ya zama ya sani, 'ya'ya su sani, matar aure ta sani, mijinta ya sani. Sanin matar aure ba zai ɗaukewa miji ba, sanin miji ba zai ɗaukewa matar aure ba. Kowa Allah yana neman sa da ya san waɗannan hukunce-hukuncen, shine faradu ainin. Amma faradu kifaya shine ilimin da idan wasu suka sani sun ɗauke wa wasu, kamar ilimin likitanci. Idan aka ce al'umma gaba ɗaya babu likita, to duk al'ummar an yi zunubi. Amma in aka samu wasu suka ɗauke wa al'umma wannan, suka zama sun yi ilimin likitanci, to sun ɗauke wa dukkanin al'ummar. Kamar ilimin a faskare ko duk wani ilimi dai wanda wasu za su iya ɗauke wa al'umma. To haka kuma a ibadar ma akwai ibada da take faradu kifaya ce, kamar sallar janaza. Idan wasu suka yi sun ɗauke wasu, saboda rahama ta musulunci. Idan aka ce sallar janaza ta zama faradu ainin, to ba wanda zai iya aikin komai, ba wani abu da zai iya tabbata a cikin rayuwa. Inda aka rasuwa to sai kowa an dunkule gaba ɗaya an tafi an je an yi, kaga rayuwa ba za ta yi ba. Amma da rahama Ubangiji sai ya zama wannan faradu kifaya ne, wani in suka yi sun ɗaukewa wasu ko da a cikin unguwar kuwa. To saboda haka sanin wannan ilimin ya zama wajibi akan kowane mutum, ya zama ya san abin da yake ta'ayini a kansa, wanda ya zama farilla a kansa, wajibi a kansa. Wannan Allah ya so in muka zo sai mu fidda su daki-daki. Na akwai abin da yake zama sunna, mutum ya zama in ya san su a matsayin sunna yake, ko abin da yake haramun, ko abin da yake makaruhi, da abin da yake mubahi. A ɗan taƙaice sai mu ɗan taɓa su kuma mu ci gaba da karatun. Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, abin da muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In akwai mai tambaya sai a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani bawan Allah yana tambaya akan cewa menene alaƙar imani da tsoron Allah. To shi tsoron Allah samara ce, wato kamar a ce shine alamu ko shine ginshiki na imani. Idan aka samu imani to shine za a samu tsoron Allah. Amma idan babu imani ai ba za a ji tsoron Allah ba. Yana daga cikin abin da yake jawo mutum ya zama ya ji tsoron Allah in ya samu imani. Imanin shine yake nuna tsoron Allah. Idan mutum yana da imani ya san cewa Allah madaukakin sarki qadirun ala kulli shay, kuma Allah madaukakin sarki ya fi komai ƙarfi, to zai ji tsoron Allah. Allah yana da iko akan komai, yana da iko akan kowa, ya halicci mutuwa. To dole mutum zai ji tsoron Allah subhanahu wataala. To sai an samu imanin sannan za a samu tsoron Allah. Idan babu imani ai ba za a ji tsoron Allah madaukakin sarki ba, domin ba a san shi ba. Sanin Allah shine ta hanyar imani. Imanin shi zai sa mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, na wanda kamar yadda malamai suka faɗa cewa shi tsoron Allah shine wato jin tsoron Allah ɗin madaukakin sarki, sannan ta hanyar kula da ibada da yin taka tsantsan da kuma yin abin da yake so da barin abin da baya so, sannan da kuma tanadi saboda gobe alkiyama. Domin idan mutum ya je alkiyama sai an tattara abin da ya zo da shi, sannan da kuma aiki da alkur'ani shine alamu na tsoron Allah, da kuma imanin ya tabbata to za a yi aiki da alkur'ani, sannan da taka tsantsan, kamar yadda ake faɗa cewa shi imani shi yake nusar da ɗan adam abin da ake cewa ba yin ibada ba, tsira da ita. Idan mutum yana da imani to nan ne zai gane cewa ita fa ibadan nan da Allah ya ce a yi, to fa ya tsara cewa duk wanda ya zalunci wani sai Allah ya kaɓa mai haƙƙinsa. Shi sa malamai suke cewa ba yin ibada ba, tsira da ita ya fi komai alkhairi. Idan mutum ya tara ibadu amma fa bai kiyaye harshensa ga zagin mutane ba, bai kiyaye idansa ga cutatar da mutane ba, bai kiyaye dukiyar mutane ba, bai kiyaye kawai abin da ya ga dama shi yake yi, to duk ibada da ya fi gobe alkiyama za a kwashe ta kaf a biya waɗanda ya zalunta.
Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa atadruna man al-muflis? Yace sabai kun san waye muflis? Wanda yake fanfarantan an maiwa wasu ya tashi bashi da komai, bankrupt, bashi da komai. Sabai suka ce al-muflis fina man la dinara lahu wala dirham. Muflis a cikin mu shine wanda bashi da zinare bashi da dirhami. Sai manzo sallallahu ya ce a'a, al-muflis fi ummati, al-muflis a cikin al'ummata shine wanda ya je lahira bi salatin wa siyamin wa sadakatin wa kaza, ibadu ga su ne ya tara su da yawa, amma ƙarshe ta mahaza ya zagi wancan, wa akala mala haza ya cinye dukiyar wancan, wasa faka dama haza ya zubar da jinin wancan, fa yu'kazu min hasanati fa yu'tahu, sai a kwashe duk hasanarsa sai a biya su. Ƙarshe sai tashi fanfarantan bashi da komai, faturi hafin nari, sai a jefa shi a wuta. Shi sa imani da jin tsoron Allah madaukakin sarki shi yake sa mutum ya yi muwafaka ya samu ibada sai tsira da ko ba alkiyama, saboda taka tsantsan da bin abin da Allah ya ce a yi. Allah ya fahimta da mu, Allah ya dora mu akan tsoronsa, Allah ya azurta mu da tsoron Allah madaukakin sarki. Na'am.
Na'am, ni tambaya ta a bayanin da aka yi na satin da ya wuce a karatu, akwai bayanin da aka ɗauko akan imani, akan mutum da dare da rana a gurin na Allah baya jin ko ɗar, so ake komai kar ka ji ɗar akan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Ya. Na'am. Eh. Haka ne. Ƙwarai kuwa.
To ta mutum zai zama na Allah?
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bawan Allah yana cewa a karatun da ya wuce an yi maganar cewa so ake mutum ya amincewa Allah madaukakin sarki, ya zama da dare da rana daɗe ne a wajensa, saboda ya san yana tare da Allah. Sai ce to ta yaya mutum zai samu wannan ya zama na Allah? Abu na farko shine ilimi. Mutum ya tashi tsaye ya yi ilimi na sanin Allah, sannan ya sahabanci waɗanda suka san Allah, zai ga duk abin da ya taso musu ba sa ɗar. Sayyid Qutb sahibu fi zilalil Qur'an ya rubuta littafi mai suna Mashahidul Qiyama fil Qur'an, ya tattaro ayoyin da suka yi magana akan alkiyama, ya rubuta littafi yayi bayanai. To a cikin muƙaddimarsa yana cewa mahaifinsa shi ya koya masa sanin alkiyama tun kafin ya san meye alkiyama. Ya ce mahaifin suna zaune, zai ga mahaifin yana buƙatar ya huta, sai ga mahaifin zumbur ya tashi zai aikin alkhairi ko sallah ko wani abu, sai ce baba ka zauna ka huta, sai ce saboda alkiyama. Ya ce sai ga mahaifin ya ɗauko abu yana da buƙata, amma sai ga mahaifin ya ɗauka ya bayar, sai ce baba kai ma kana da buƙata ka riƙe man, sai ce a na bayar ne saboda alkiyama. Ya ce to da ya fara hankali sai ya tambayi mahaifin wai me alkiyama, to sai masa bayani da dinga masa bayani, ce to shine bayan yanzu ya girma Allah ya masa arzikin ilimi, shine ya rubuta wannan littafin hadiyya ga mahaifinsa saboda irin abin da ya ilmantar da shi. To malamai suka ce irin wannan sanin ilimi, mutum ya san yadda ake mu'amala da Allah madaukakin sarki, to zai waye, zai gane yadda Allah madaukakin sarki yake. Idan babu ilimi ba za a san Allah ba, ba yadda za a yi mutum ya san Allah. Shi yasa ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kaɗai masu jin tsoron Allah su ne malamai masana. Idan akwai ilimi to za a san Allah, to za a ji tsoronsa. Sannan kuma mutum zai gane ta hanyar ilimi cewa komai fa a hannun Allah yake, ƙudurarsa gaba komai a ƙudurar Ubangiji yake, babu wani abu da yake da tasiri. An ce akwai wani malami, babban malami, sunansa ne ya kwanta mun a yanzu, yana koyar da ɗalibansa sanin Allah Maɗaukakin sarki da tauhidi. A tauhidi yana cikin karatu yana gaya musu cewa la tasira li shay'in min al-kainati fi asarin ma, babu wani abu da yake da tasiri ko me. Aka ce ana cikin wannan karatun kawai sai ga mucijiya ta faɗo a cikin majalisin gurin karatun, ai gaba ɗaya aka tarwatse, amma shi malam yana zaune ba inda ya ji. Mucijiyar ta gama wuzurwuzurinta ta yi tafiyarta, sannan kuma sai kowa ya dawo ana sussun koyar da kai, tunda dai ba za a guje wa makarantar malama, dole aka dawo aka da ana sussun koyar da kai. Sai malam ya ce to kun ga wannan karatun da muka yi ya nuna cewa karatun kawai aka ji amma ba a yadda ba. Ce wannan macijiyar ba ita ba, idan za a yi irinta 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 cikin duniya, wallahi ba su da tasirin da za su iya cutar da wani sai abin da Allah ya so. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi wanda aka ya gaya wa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Tankaɗaɗɗen tauhidi. Ya ce wa alam annal ummata, ta ka sani cewa al'umma gaba ɗaya da za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in, cutar da kai da wani abu, wallahi ba su isa su cutar da kai ba sai abin da tun azal Allah ya kaddara zai cuce ka. Sai ce ka sani rufi'atul aqlam wacce photosof, abin da ake rubutawa na abin da zai sami mutum a nan, cewa babu abin da zai same shi face dama tuntun Allah ya rubuta shi. Kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake faɗa, ya ce ayya yawmai yana afiru yau ma qudira aw yawm qudir, ya ce wace rana ce zan gudu a cikin ranaku na guda biyu, ranar da aka kaddara abu zai same ni ko ran da ba a kaddara ba, wace zan gudawa? In an kaddara, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kuna cikin ɗaki kuna ƙarƙashin gado, wallahi in Allah ya kaddara mutuwa za ta zo sai ta bi hannun ta samu mutum. In ko ba a kaddara ba, ba abin da zai faru. Akwai wani bawan Allah soja ne yake gaya mun, ya ce ya je yaƙi, ya ce bai taɓa zuwa yaƙi ba sai wannan lokacin. Ya ce da ya ga irin balahirar da ake yi sai tuna wani kawunsa ya ce da shi, wane kana matsayinka na soja, ka zo a baka addu'o'i saboda shiga rintsi da bala'i. Ya ce sai yake zuwa. Sai a wannan ranar da ya ga ana ruwan harsashi, ya ce kawai sai tuno da maganar kawun nan nasa. Ya ce a wannan lokacin bai isa ya dawo baya ba, amma aka yi mai rauni to za a iya ɗauko shi a dawo da shi, ƙarshe ma watakila ya iya neman dama a da da shi gida. Ya ce sai ya yi ta fatan a ji mai rauni. Ya ce sai da ta kai ga su ga abokan gaba ana ruwan harsashi. Ya ce duk inda ka juya bishiyoyi kake gani a ƙasa da namun daji. Ya ce amma ko zani ba ya mai ba. Har aka yi tsagaita wuta, aka zo aka yi canjan aiki. Ya ce a ƙarshe aka dinga dawo da shi baya har aka da shi kicin. Ya ce yana tsaye ba bindiga a hannunsa, ba abokan gaba a kusa, wani yana can gefe kawai bindigarsa ta tashi ta zo ta harbe shi a kafa, shi da yake kicin. Ya ce a wancan lokacin da yake gashi ga abokan gaba ba abin bai same shi ba, sai gashi a kicin kawai sai ga harsashi ya zo same shi a kafa. Ce to abin da Allah ya kaddara shi yake faruwa, ba wanda yake da iko sai Allah madaukakin sarki. To saboda haka wancan kissa da na ɗauko muku, malam muna zaune wata rana sai ka mana wannan kissar, muna zaune a majalisi a fage, sai ka wannan kissar ya ce macijiya ta faɗo aka tarwatse kaza kaza, wallahi dan Allah ya jaraba mu, kawai sai bera ya shigo cikin mu. Ai wallahi malam kafin ka ce astaghfirullah, kafin ka ce mai wannan ana neman tarwatsewa, sai wannan yayin nan wannan yayin nan, aka yi muwafaka, wani ba sai na faɗi sunansa ba, kawai sai sa hannunsa carab sai ya riƙe beran. Malam kawai sai murmushi ya dinga, yana kallon kowa, yana zaune yana kallon kowa, ko wanda mai ga mai tashi ya falla da gudu sai mai miƙewa tsaye kamar zai bi ta kan malamin. To haka lamarin Ubangiji yake. To amma abin da ake buƙata sakankancewa da lamarin Allah, sakankancewa da lamarin Ubangiji. In mutum ya amince da Allah to zai ga abu mamaki, kuma da dare da rana duk ɗaya ne a wajensa, da talauci da wadata duk ɗaya ne, babu girman kai, babu jin isa, babu izza. A mai da lamari ga Allah madaukakin sarki sai a samu abin da ake buƙata. Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu. Ina jin an fahimta ko? Masha Allah. Na'am.
Akwai maganar da aka faɗa a kan wacce ake cewa mu a ba
Na'am.
Akwai wata kuma kalma da ita ma ake faɗa yanzu, wani rabbana na zo hannu rabbana.
Na'am.
Kuma wannan kalmar idan aka faɗa mutum yana sakin imaninsa ne?
Malam yake tambaya kan cewa akwai wata kalma da Bahaushe yakan faɗa, amma a kusan za a ce Bahaushen yanzu, Bahaushen da ba haka yake faɗa ba. Kalmar da Bahaushe yake faɗa a yanzu cewa mutum ya ce hannu rabbana, wai na nufin ya zo hannunsa ba komai, ya zo rabbana. To wannan kalmar ita ma ba ta da kyau. Asalin Bahaushe cewa yake na zo hannuna na dukan cinya, na zo hannuna ba komai, fanfartan yana dukan cinya. Haka Bahaushe yake faɗa na asali. Amma hannu rabbana ai haka ake so. Haka ake buƙata mutum ya zama hannunsa baya neman komai sai ga Ubangiji madaukakin sarki. Malaman tauhidi suke cewa ko addu'a mutum zai yi, ya kaskantar da kansa ga Allah madaukakin sarki, ya ɗaga hannunsa zai addu'a, aka ce in yana da zobe ya cire, don ya nuna wa Allah madaukakin sarki cewa ya zo sufurul yadaini, Ya zo ba shi da komai, ba shi da komai, ba abin da yake nema sai buɗin Ubangiji. Aka ce wannan ake buƙata. Saboda haka waccan kalmar ba daidai ba ce, ba ta dinga cewa hannuna rabbana ba daidai ba ce. Duk da na ji wani malami ya yi tawilin cewa ai idan mutum ya faɗi haka yana nufin hannuna rabbana, na zo ba ni da komai, a wajen Allah nake roƙo. To in aka yi da tawilinsa sai a iya cewa babu laifi, amma dai abin da aka sani na asali ba hauji cewa ke na zo hannuna na dukan cinya, ma'ana babu komai. Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Auto. Na'am ta. To ai shine na faɗa a cikin karatu cewa mutum ya ce yunwa ba a yi mata la haula, wannan kuskure ne, kuma yana daga cikin irin abubuwan da ake faɗa waɗanda suke kai mutum ga ridda. Akwai kalmomi da yawa waɗanda ake amfani da su a yanzu, wanda mafi yawa in mutum ya faɗi irin wannan kalmomin suna kai shi ga ridda. Kamar yanzu a cikin karatun da muka yi na tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wataala, mutum ya zama yana kiwo sai wata asara ta faɗa wa dabbobin, sai ce a kaga amfanin kiwo kenan, ba dan kaga ina kiwon nan ba wannan abin da ya taso da ni zai samu, sai ya samu dukiyata. A'a, tauhidi ya rushe in aka yi haka. Wannan abin ba yadda za a yi ya wuce wannan, dama tun azal an kaddara zai wannan kiwon, kuma an kaddara wannan musifar kan kiwon za ta fada, babu wannan maganar. Idan mutum ya kuskure wannan sai ya shiga wani abu daban. Saboda haka duk abin da Allah ya kaddara ba kuskure a ciki, kai tsaye abin da ya kaddara shi yake faruwa. Saboda haka mutum da ya kuskure ya ce yunwa ba a mata hala haula, to ya shiga wani abu daban. Ko mutum ya ce ai amfanin kiwo kenan, ba dan kiwon nan ba da wannan musiba sai ta faɗa kaina ko kaza, ko shikenan ya shiga wani abu daban. Ko mutum ya faɗi wata kalma ce ai yanzu zamani ne na kaza, sai danganta abin ga annabawa, ya faɗi wani wata tsuntsuwa da ake faɗa, wannan ba daidai ba ne, shi ma baya cikin abu na ko da dai babi ne na ilmantarwa. Wasu daga cikin malamai sun halatta cewa ana iya faɗar lafazin da ba shi da kyau a matsayin hikaya don a hazzarar da al'umma su faɗaka. Wasu malaman kuma suna da suka shaddada suka ce in mutum ya kuskure ya faɗi wannan kalmar shi ma ya yi kuskure. To an muka ɗauki waɗancan na farko da suka ce don faɗakarwa, to za mu iya faɗar lafazin da wanda suke cewa kamar yadda muka faɗi na yunwa ba a mata lahaula din a babin hikaya. To suke cewa idan mutum ya ce ai zamani ne na annabi shaho, to ya yi radda, ya yi radda. Ya faɗauko afdalu khalqillahi, waɗanda suke su ne afdalu khalqillahi, su ne annabawa, kuma ya siffanta su da wata tsuntsuwa wata wadda ba komai bace a halittar Allah, ai an yi radda. Saboda haka wannan ba a yi. Da irin makamantansu dai suna nan da yawa da Bahaushe yake faɗa, wannan sai an nisance su. Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Daga to kan magana.
Tambaya ce Alhaji ko?
Na'am, na'am.
Tambaya ce na Alhaji. Wannan a cikin siffofin da ya gama na Allah subhanahu wataala, ya faɗa mana guda 20 tabbatattu wanda suke wajibabbu ga Allah.
Na'am. Na'am.
Ya faɗa mana guda 20 wanda kuma mustahilat korarru ga Allah ba Allah.
Haka. Na'am.
Duk da dai ba littafin ne a gaban mu ba, na faɗa akwai wanda za su iya ake kawo faɗar, akwai wanda za su ke za su iya.
Na'am. Na'am, haka yi.
Amma bakin mallam ya ɗan yi tuntuɓe a tsallaken guda ɗaya bai fassara ba.
To, yau. Na'am, na'am.
Ana fassara ana wal abukan abukan nan shi ne kamar ba fassara ba.
To, na'am.
To muke so a gaya mana dan mu san fassararsa.
Na'am. To, akwai a cikin siffofin da muka faɗa akwai abkam, shine bebantaka. An san akwai bambanci tsakanin kurma da kuma bebe. Abkam shine kurma, asam shine kuma abkam shine baibai, asam kuma shine kurma. To abkam kurumtaka, bebantaka ta kori ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan haka kuma asam din shi ma kurumtaka ta kori ga Allah subhanahu wata'ala, duk ba a jinginawa Ubangiji wannan subhanahu wata'ala. Wallahu alam. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya sai mana addu'a.